Za mu ɗora akan maudu'in da Malamin Ashek Malam Umar Sani Fage fara akan sati 2 da suka shige kenan, akan Nabiyin Rahmati sallallahu alaihi wasallama. Yau malam zai ɗora mana akan wannan maudu'i da aka faro, ko in ce zai ƙara mana wannan maudu'i na Rabi'in Rahmati sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah da ikonsa gashi Allah ya kawo malam, ake kiran malam domin mu ci gaba da gabatar da wannan wahada. Allah ya gafarta malam, bismillah.
Wa alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma' wa ibadatin la turfa' wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Mun faro magana akan Nabiyur Rahmati sallallahu alaihi wasallam, inda muka yi magana akan ma'anan nabiyu shine wanda Allah yi wa wahayi, wato na saƙo, ya amfani da shi akan kansa, in kuma aka ɗora masa ya kiran waɗansu a kai, ya zama nabiyun kuma rasulun. To kuma baiwa ce da Allah yake zaɓar mutum ya bashi, ba a yin ibada don a zama annabi, sai dai falala daga Allah tun azal. To rahama shine muke fassara ta da jin ƙai. To sai aka haɗa kalma aka ce nabiyur rahamati, wato annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, annabin jin ƙai. Amma abin da yasa ake kiransa da wannan, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ban aiko ka ba sai dan kasancewa aikenka ya zama rahama ce ga talikai ga baki ɗaya. Sannan shi ma da kansa alaihi salam ya ce ana ar-rahmatul muhudat, ni rahama ce da Allah ya yi kyauta da ita, ya baiwa da ita ga halitta ga baki ɗaya. To shine nabiyur rahamati. To don haka mun tattauna akan ba'arin ko wani sashe na rahamar tasa, mun magana akan aikensa alaihi salatu wassalam rahama ce, shari'arsa alaihi salatu wassalam rahama ce. To mun tattauna abubuwa da dama. To daga ciki yau za mu ɗora akan wa'insu rassan na ita rahamar ta annabi alaihi salatu wassalam. Reshe na farko wanda yau za mu tattauna a kai shine akhlaq, wato ɗabi'u na annabi alaihi salatu wassalam. Daman a waccan lakca ta farko mun ce annabi alaihi salatu wassalam Allah ya gine shi ne gaba ɗaya akan rahama, ya yi masa zubi na rahama, ya kwaɓa shi da rahama. Babu yadda za a yi ka iya raba rahama da annabi alaihi salam, ka iya raba annabi da rahama alaihi salam, duk juyin da za a yi sai ka same shi da ita. To don haka akhlaq ɗinsa, ɗabi'unsa alaihi salamu a cuɗe suke da rahama. Ba a taɓa samun wani lokaci da aka samu wani abu ya tasgaro ko kuma aka sami giɓi ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala a ƙarshen suratu Tauba sai yake gaya mana irin ƙimar annabi alaihi da irin halayensa. Shine inda Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzo ko ma'aiki ya zo min anfusikum, daga cikinku ku mutane, wanda yake da ɗabi'a irin taku, yake da magana irin taku. A wata ƙira'a kuma min anfasikum, wanda ya fi ku tsada, wanda ya fi ku ƙima, ya fi ku daraja, ya fi ku komai, wanda alal ajihil ardi ko kuma alal alami ƙaɗi bata ba wanda ya kai shi, shine min anfasikum. Sai Allah ya faɗi sifofin sai ya ce azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku cikin wahala to ya fi damunsa fiye da ku, ya fi nauyayyarsa fiye da ku. Wannan rahama ce da yake da ita alaihissalam. Sannan harisun alaikum, mai kwaɗayin samun alheri gare ku sama da yanda Taguwa take neman ɗanta in ya ɓata, ko tinkiya a gari ɗanta ya ɓata, za ga tana binkin sama kai ko ta ina tana neman sa. To yanda Annabi alaihi salam yake son alheri ga al'umman nan ya wuce haka. Sannan sai Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi ra'ufu ne, mai rangwame ne, rahimu ko mai jin kai ga mu'minai. Ma'anar ra'ufu shine wanda zai kare ka daga fadawa cikin abin rashin jin daɗi. Rahimu kuma wanda in ka fada zai fidda kai. To duk biyun Allah ya ambace shi, kuma tana daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala ra'ufur rahim. Amma Allah ya ambaci Annabi alaihi salamu da wannan saboda ya girmama shi subhanahu wataala. Saboda haka daga cikin ɗabi'un Annabi alaihi salamu, laisa bi fazzin wala galizin. Shi Annabi alaihi salamu ba mai kaushin hali ba ne, sannan ba kuma mai saurin fushi ba ne. Ba fushi, babu kuma kaushin hali. Duk wanda zai mu'amala da shi zai tabbatar da mai kyawawan ɗabi'u mu'amala. Akwai lokacin da aka kama Sumamatu ibn Asal, wani mutum ne ga wurtacce a wajen Banu Yamama. To ya isa ya ƙasaita, sai ya alkawari zai kawo Madina farmaki, ya kawo mata hari, ya cutatar da Annabi alaihissalam. Sahabbai suka ji wannan, kawai suka ɗaura ɗamara sai suka fita. Suna zuwa sai ga Sumamatu ibn Asalin a hannunsu, sai suka kamo shi. Suna kamo shi suka shigo da shi masallacin Annabi alaihi suka ɗaure shi. Annabi alaihi bai sani ba, yana fitowa sai ya gan shi a ɗaure, sai ya ce wannan waye? Sai ya ce muƙiyi ne. In ka kashe ni ka kashe muƙiyi, in ka mun afuwa ka yi wa wanda ya san alheri afuwa. Sai Annabi sai kau da kansa ya fita. Sai ya ce da su ku kwance shi. Sai suka kwance shi. Sai ce an ba shi ruwa ya sha? Sai ce ku ba shi ruwa ya sha. Aka ba shi ruwa ya sha. Sai sake ce waye ne? Sai sake cewa muƙiyi ne. In ka kashe ni ka kashe muƙi, in ka banni kuma ka bar wanda ya san alheri. Dan ni mutum ne, in aka mun abin alheri na sani. Yace za ka musulunta? Sai ce a'a. To ana tafi haka, gashi daman yi alkawari annabin alaihi salam ke so ya raba da duniya, amma gashi a hannu kuma ya ce a kwance shi, ya ce a bashi ruwa. A ƙarshe sai ce masa je ka. Har ya fita sai ya dawo. Sai ce ɗazu duk duniya wanda nake ke irin ka, yanzu ko wanda nake so irin ka. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ce daman umra zani suka kama ni, to yanzu kaga umra ta zama ta gaske ta musulunci. Sai ce je ka. Yana zuwa Maka suka ji labari suka tare shi da fada da tashin hankali. Ya ce kun san ni, zan sa muku takunkumi, daga yau ƙwaya ɗaya ta alkama ta daina zuwa birnin Makka. Daman babban manomi ne, nahiyar su noma ake na alkama. Aka fafata da shi umarsa, daga nan kawai sai ya janye, ba alkama, Maka ta fada cikin wani irin hali, aka samu ƙarancin abinci. To sai Annabi alaihi magana ya ce ba komai, a ƙyale su. To sannan sai ya saki alkamar ta ci gaba da zuwa Maka. To wannan Annabi alaihi ba mai fushi ba ne, ba ko mai kaushin hali ba ne. Haka iya wasu Mamatu dan Asad, bayan ƙoƙari yake halaka shi, amma da ya samu nasara a kansa sai ya ce ya fi masa. Duk tattauna da suke bisa hikima, bisa tausasawa, Annabi alaihi salatu wassalam ya masa. Saboda haka a cikin sahabbai radwanullahi alaihim kowa yake masa mu'amala ta tausasawa, ta jin kai, babu zancen wane an fifita shi akan wane, ko wane ana yi da shi, wane ba a yi da shi, ko kuma a sa mutane a gaba, kowa so ake a ga inda ya gaza a taɓa shi. To Annabi alaihi baya wannan. Shi yasa Allah yake cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahu. Saboda rahamar Ubangiji ne ka tausasa musu, walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka zama mai fushi, da ka zama mai kaushin hali, da sun tarwatse sun baka. Amma yanda suka kewaye shi alaihi salamu, kowa yana sadaukar da ransa saboda shi, to kyawawan halaye ne. Sannan a duniya ina son ja hankalinmu, duk abin da ya yi yawa to.
To sai ƙimarsa ta ragu. Yanzu idan shinkafa ta shigo ƙasa ta yawa, to sai ƙimata ta ragu, sai farashinta ya karye. Idan aka ce ga wani nau'in abu da ake nema, in ya yawa ya isa ko'ina, to sai ƙimarsa ta karye, sai an zo ana wato rage masa martaba, ana kuma rage masa kuɗi. Sai abu ɗaya tak, shi kaɗai ne kullum yake ƙara yawa kuma yake ƙara ƙima, baya yin baya, shine kyawawan halaye. Shi yasa Annabi alaihi kullum nasa gaba suke ci, ko ba a taɓa ganin wallansa ba, ko muƙi ko masoyi, kowa sai ya yarda cewa babu mutum irinsa. Saboda wannan ɗabi'a tasu alaihi salam, an je yaƙi an dawo, sai ya tsallaka wani kwari, ya je wasu abubuwa na biyan buƙatarsa. Sahabbai suna ɗaya ɓangaren kwarin, sai maguwa ta zo ta bi ta tsakani. Tunda maguwa ta zo ba dama a tsallaka, sai Annabi sun ya zauna a nan, sai ya aje takobinsa, sai an kwanta a gindin bishiya. Sai Gaurasu ibn al-Haris, ashe kafirai suna wannan tsallaken, sai suka ce shikenan ga dama ta samu, wanda kake so ɗin yau ba shi da kowa, shi kaɗai ne, ga ruwa ya shiga tsakaninsa da mutanensa, sai ka je. Sai Gaurasu ya je, Annabi alaihi salam yana kwance kawai sai duba ya ga mutum a kansa da takobi a zare. Sai ce da Annabi alaihi salam, man yamna uka minni, yau wa zai hana ni in maka wani abu? Sai ce Allahu. Sai kwiɓa kwiɓa sai ta samu Gaurasu, da kwiɓa kwiɓa ta same shi sai kif takobin ya faɗi. Sai Annabi alaihi salam ya ɗauki takobin ya riƙe, ce man yamna uka minni, kai yawa zai hana in kashe ka? Sai ce la shay'a, ba kowa, amma kun khaira akhizin, ka zama mafi alherin wanda zai ɗau fansa. Sai ce za ka musulunta? Sai ce a'a, ba dai shi ba. Sai ce to za ka yi alkawari duk inda za a yaƙi da ni ba za ka ba da gudunmawa ba? Ya ce eh yayi. Sai ce an takobinka. Da ya juya kafin ya isa gurin mutanensa yake ce da su, ji'tukum min indi khairin nas, na zo muku daga wanda ya fi sauran mutane albarka, ya fi su alfarma, ya fi su alheri. Saboda babu wanda za ka je ka ɗauki takobi zararre ba kowa za ka kashe shi kuma ya samu nasara a kanka, ya ƙyale ka ko lakuce maka hanci bai ce je ka, ya sake baka takobin ba tare da yana jin shayin za ka sake tumbe ba, ya ba shi takobin sa ya tafi. To wannan rahama ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da take fitowa a cikin akhlaq nasa alaihi salatu wassalam. Sannan a cikin to na biyu daga cikin rassan rahama ta Annabi alaihi salamu akwai irshadatuhu, wato koyarwarsa da shiryarwarsa da ɗora mutane akan hanya. To duk abin da yake cikin rahama ce, in ka bi ƙarshe rahama za ka samu. Daga cikin misalin da zan bayar shine tambayar da ɗaya daga cikin sahabbai ruwanullahi alaihim ya masa, ko ya roƙe shi, ya ce dullani ala amalin yudkhilni aljannata wa yuba'iduni anin nari, nusar da ni aikin da idan na yi zai zame mun sanadin shiga aljanna ya kuma nesanta daga shiga wuta. Sai ce laqad sa'alta an azimin, amma ka tambayi abu mai girma, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alai, amma yana da sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙawa. Sai ce ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, ka bauta wa Allah, kada ka haɗa bautarsa da wani abu, kada shirka ta shiga ko ta wace fuska, shirka ko babba ko ƙarama. Sannan ka yi sallah, ka ba da zakka, ka yi azumi. Sannan Annabi alaihi salam ya nuna masa cewa ba zan gaya maka ra'asul amri wa amuduhu wa zirwatu sanamihi, tsororuwa al'amari da kuma ginshiƙinsa da kuma tozansa. Sai ce bala ya Rasulallah. Sai ya ce masa ra'asul amri al-islam, tushen komai shine kalmatar shahada. Wannan zai ce al-islamu ba musuluncin gaba ɗaya ke nufi ba, yana nufin kalmar shahada guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan su ne tushen komai. Sannan amuduhu as-salat, ginshiƙin al'amari shine sallah. Zirwatu sanamihi al-jihad, wato tsororwarsa shine jihadi, sai an tabbatar da shi sannan komai yake zama daidai. To sannan Sai ya ce ya kuma gaya masa cewa wato sadaka tudbihul khadi'ata kamar yudfi'ul ma'un nara, sadaka tana bishe zunubin mutum kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Inda za ka yi sadaka to Allah zai kankare maka zunubanka duk gabaki da za su tafi. Sannan ta yi Masari asu, tana hana mutum mummunar cikawa, sannan tana bice fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To da ya gaya masa wannan sai kuma ya ambaci tsayuwar dare, hannan sai karanta masa ta tajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an har zuwa la tadri nafsun ma za uku fiye laha min qurrati ayun. Ba rai bai ta san abin da aka ɓoye mata wani alheri saboda kiyamar laili. To duk da Annabi alaihi ya gaya masa wannan abubuwan da in aka yi zai shiga aljanna, to sai kuma ya gaya masa wani abu mafi haɗari wanda idan ba a nusar da shi wannan ba to babu inda za a yi wa'annan su tsira, da azumi da sallah da zakka da haji da ƙiyamun laili da kalmatar shahada, dukkaninsu ɗorin ɗosano ne, ɗori ɗafiri ne, suna girgire ne, suna rawa, sai wani abu guda ɗaya ya tsaya sannan za su tsaya. Menene wannan abun guda ɗaya? Shine harshe. Sai Annabi alaihi salam ya ce ala ukhbiruka bi milaki zalika kullihi, ba na gaya maka ba abin da yake duk wa'annan sun ɗamfara a wuyansa? Sai ce bala ya Rasulallah, ka gaya mu. Sai ce kuffa alaika haza, wannan ka iya da shi. Sai ce ya Rasulallah, inna lamu akhazuna bima natakallamu bihi, yanzu mu za a kama mu da abin da muke magana da shi? Sai Annabi alaihi salam ya ce da shi thakilatka ummuka, amma ma'azuka ban mamaki. Babu abin da yake sa mutum ya tafi wuta da ka ko ya tafi da ƙirji idake a cikin wutar lahira ila hasaidu alsinatihim, sai girbe-girben harshe shi yake jawo wannan. In dai harshe za a bar shi dinga faɗa kalma, to yanzu zai jefa mutum a cikin haɗari. Sannan wani sahabi ya ce da Annabi alaihi salamu, ma akhawafu ma takhafuhu alayya, menene abin da kafi jiye mun tsoro? Sai Annabi sai ɗauko ɗan yatsan sai ɗora a harshe ya ce wannan shi na fiye jiye maka tsoro. Kuma duk mai hankalin ya auna zai ga a duniya babu abin da ya fi maciji dafi irin harshe. Mutum zai faɗi kalma ya manta da ya faɗe ta, amma za ta dinga bi dafinta yana shiga yana shiga yana shiga, sai a shekara 100 dafinta bai bace ba. Al'umma da aka gina shekara 100 ko iyali shekara 100, wani zai jefa kalma sai ya wargaza ta. Saboda haka kalma take da haɗari. Duk abin da za mu ga ƙur'ani yana jan hankalinmu ya koya mana salo, to babu irin kalma, saboda haɗarinta. Ita kuma ita ce wadda mutumin yau bai kula da ita ba. Kuma Annabi alaihi salam yana cewa mutum zai faɗi kalma guda ɗaya bai bata kulawa ba, za ta sa shi ya dake a wuta shekara 70 kuma ya faɗa cikin fushin Allah subhanahu wata'ala. Wannan kalma ɗin nan ana ce da ita ƙaulu ko a ce da ita kalamu. To waɗannan dukkan ishtiƙaƙinsu a tarakibu ɗinsu guda shida duk kusan ma'ana iri ɗaya suke komawa. Rauni ne da illatarwa, rauni da illatarwa. Saboda haka kalma take da haɗarin gaske. Don haka Annabi alaihi salamu saboda rahama ne ya dinga nusar da mu, saboda idan ba mu kiyaye harshe ba to ba za mu je lahira da komai ba, sai dai mu je da basussuka a ka wanda za a biya mutane a ƙarshe ko mutum ya cancanci shiga wuta. Saboda haka ƙur'ani yake ta jan hankalinmu akan magana. Ko a kiyama in za a yi magana, Ubangiji sai da ya ce sai an yi ta daidai. Yau mai ƙumun ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu, sai Allah ce wa qala sawaba, sai dai ya faɗi daidai. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da mu ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya kuma su imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wacce take miƙaƙƙiya katartacciya. In kuka yi haka, yuslihi lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum.
In dai furcinka zai dinga zama daidai, to Allah zai dinga gyara maka al'amuranka kuma ya kankare ma zunubi. Amma in mutum ya zama mai katobara da ya tashi zai faɗi kalma ko mai kyau ko mara kyau, ko ya zama annamimi ya dinga jefa kalmomin za su dinga raba tsakanin masoya, ko ya dinga jefa shakku tsakanin mutane, ko ɗarɗar ko anya, to wannan ya gama lalacewa kuma zai cutu. A yau ɗinnan da nake magana, da Allah zai sa a buɗe mana dama mu tambayi waɗanda suke kabari gaba ɗayansu, in aka tambaye su me yafi damun ku a cikin rayuwar barzahu, wallahi tallahi sai sun ce harshe. Duk wanda suke barzahu sun san harshe shi yafi komai cutar su. Kuma a nan mutum shi ke wa kansa wannan. Yanzu matsalolinmu waɗanda sirrin da harshe yake da shi, Annabi alaihi salamu sai yake cewa da mu min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyakkyawan musuluncin mutum shine barinsa abinda ba zai amfane shi ba. To sai muke fassara shi da Hausa wai barinsa abinda ba ruwansa. Ba barinsa abinda ba ruwansa bane, abinda ba zai amfane shi bane. Sai malamai suka ce, ƙwararru masana suka ce, idan mutum ya shigo guri kace masa wani daga ina kake, wannan kalmar sai ta cuce ka. Daga ina kake? Idan ya ce in ya ƙi gaya maka daga inda ike, to ka yi sanadi ya yi wa musulmi wulakanci. Wulakanta musulmi haramun ne, ya ka cuce shi, ka cuci kanka. Idan kuma ya ƙi gaya maka, idan kuma ya gaya maka a alhali baya son ka sani, to ka cuci musulmi. Idan kuma ya yi maka ƙarya, nan ma ka ja an aikata kaba'ira. Ko ka ga mutum ka ce wani ya naga kake ramewa, wannan kalmar sai ta cuce ka. Ko ga mutum ka ce wani na ga wani haske kake kana wata kiba, ka cuci kanka. Wannan kalmar sai ta cuce ka a duniya, sai ta cuce ka a lahira. Shi ne ma'anar min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kar ka kuskura ka dinga furta kalmomi akan abin da ba su dace ba. Akwai Harisatu ibn Malik radiyallahu anhu, ba shi da lafiya. Annabi alaihi salam ya je duba shi. Da yana zuwa gidan sai ce abshir abshir ya Ka'ab, Ka'ab ibn Harisa, abshir ya Ka'ab, albishirinka. Mahaifiyarsa tana kusa, sai ta tsammaci albishir da aljanna za a yi masa. Sai ta ce aljanna ka ta zo har gida ruwa ruwa. Sai Annabi alaihi salam ya ce manil muta'alliya ala Allahi, wace ce take wa Allah katsalanda? Sai ce walidati ya Rasulallah, ai mahaifiyata ce. Sai ya ce ya umma Ka'ab, ma yudriki la'alla Ka'aban qala ma la ya'nihi wa mana ma la yughnihi. Baki sani ba, wataƙila ɗanki ya furta kalmar da bata da amfani, sannan ya hana abin da ba zai wadatar da shi ba. Ma'anar wannan shine ya furta kalmar ko guda ɗaya ba a mahallinta ba. Wanda zai wannan ba za a yi masa albishir da aljanna yana da rai ba. Sannan wataƙila ya hana abin da ba zai wadatar da shi ba, shine wani ya zo neman taimako ya ce ina neman naira 5, yana da 10 ya ƙi bashi. Wannan 5 ɗin da ya ƙi bara ba za ta mai da shi ya zama ƙaruna ba. Annabi ce in yi wannan yana da wannan ba za a masa albishi da aljanna ba. Ya faɗakar da duniya ne akan cewa mu san abin da yake ba mu cikas ya shiga tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, mu kasa samun jin kai. Saboda haka ina ƙara nana cewa a wannan gurin dafin da yake tattare da al'ummarmu na harshe ba shi da kwatankwaci. Al'ummarmu ta raina harshe, ta ɗauke shi ba shi da haɗari, amma Ubangiji da kansa yake mana linzami, yake ja mana gora a kansa. Nan ya ce da mu masu imani, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, ku ji tsoron Allah ku faɗi kalma wacce take daidai. In kun yi haka ga alƙawari guda biyu, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah zai kyautata ayyuka, komai ya gyara shi sani kankar zunubi. Sannan da izo sai ba mu kissar manyan annabawa alaihi salatu wassalam, shine annabi Musa alaihi salam da annabi Haruna alaihi salam, da ya aike su gurin Fir'auna. Sai ce izhaba ila fir'auna innahu daga, ku tafi gurin Fir'auna yayi jabberanci, ya wuce gona da iri. Amma sai da Allah ya ja hankalin sai ce fa qula lahu qawlan layyina, in za ku yi masa magana ku yi masa magana wacce take mai taushi. Sai da Allah koya musu yadda za su ce la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha, wataƙila zai faɗaka kuma ya ji tsoron Allah. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala haka nan ma yake cewa da mu musulmi dai, wa qulu lin nasi husna, In kun tashi za ku yi magana da mutane, ku yi magana wacce take mai kyau. Sannan ya ja hankalin matan Annabi alaihi salam, ya ce la takhda'na bil qawli fa yadma allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. In za ku faɗi magana, ku faɗi wacce da dace da shari'a. To wannan Ubangiji yana ta jan hankalinmu ne saboda mu samu mu tsira. Wannan yana daga cikin shiryarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta rahama, wadda sai da ita ne za mu tsira. In ba mu kiyaye harshe ba, babu wanda zai tafi lahira da wani aiki ko mun kankantarsa. Nas'alullah as-salamatu wal afiyatu min zalik. To sai abu na uku shine bishara ta Annabi alaihi salam. Annabi alaihi salam ya yi wa mutane da dama bishara a rayuwarsa ta alkhairi, tumar rahama ce. Daga ciki akwai wacce ya kintsa daga gidansa alaihi salatu wassalam, ya fita shi kadai, ba a san ina za shi ba. Da ya fita ya tafi, sai Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya ce yau ne alkawari zan zauna da Annabi alaihi salam wuni guda. Yana zuwa gida sai aka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya fita. Ya ce ina ya bi? Sai aka nuna masa yana bi, yana tambaya ina manzan Allah ya bi, sai a ce masa nan nan nan. Sai je tar da shi alaihi salatu wassalamu a gonar Aris, Bi'ir Aris, wato rijiya ce ake kanta Bi'ir Aris. Sai tar da shi a nan, sai tara ya shiga cikin kewayen gonar da tana da kyaure haka na itace. Sai je dakata, sai da tabbatar Annabi sai ya gama komai. To akwai wata rijiya wacce take kamar irin taban ruwa ɗin nan wanda ake jigo, to tana da bakin gaba haka wanda yake wato a miƙe haka yake. Sai je nan sai ya zauna. Sai Abu Musa ya zo sai ce ya Rasulullah, yau ina so ka min izini na zama sarkin ƙofarka. Sai ce masa na maka. Sai Abu Musa zauna daga cikin gonar. Annabi suna bakin gabar wannan rijiyar da ake ban ruwa, sai miƙe ƙahon suka kalli ciki. Shikenan ana zaune sai Abu Musa ya ji radiyallahu anhu ana bubbuga ƙofa ta baya. Sai ce man waye? Sai ce Abubakar. Suna Abubakar ne radiyallahu anhu. Sai ce ala rislik, dan dakata sai na sanar. Sai zo ya ce ya Rasulullah, Abubakarin filbabi yasta'zinu, Abubakar gashi nan a ƙofa yana neman izini. Sai Annabi alaihi salam ya ce izallahu wa bashirhu bil janna, kai masa izini ka ce ya shigo, sannan ka yi masa albishir Allah ya bashi aljanna, ba wai ba inki, kawai abu ɗaya rage rashin mutuwa. Sai Abubakar ya shigo, da ya zo sai ya zauna daidai damar Annabi alaihi salam a cikin rijiyar suna jere haka. Shikenan Abu Musa da ya ga an fara wannan sai dinga fatan akwai ɗan uwansa da ya ce zai biyo sawo, ke Allah ya kawo shi. Can sai an sake girgiza ƙofa an buga, sai ce waye? Sai ce Umar ibn al-Khattabi. Sai ce ala rislik, saurara. Sai ce ya Rasulullahi, Umar ibn al-Khattabi bil babi yasta'zinu, Umar dan Khattabi gashi na bakin ƙofa ne neman izini. Sai ce izallahu wa bashirhu bil janna, ka ce masa ishigo, kai masa albishir da aljanna. Sai na Umar radiyallahu aka ga masa dai zo, sai zo daidai hagun ɗin Annabi alaihi salam sai ya zauna, sai zo sun sa shi a tsakiya alaihi salam. Shikenan ana haka yana ce Allah ka dan uwana, in Allah ya nufe shi da alheri zai zo. Tunda aka fara ya san duk wanda ya zo sai an masa. Can sai ya je na uku an bubbuga, sai ce man, sai ce Usman ibn Affan. Sai ce ala rislik, saurara. Sai je ce ya Rasulullah, Usman bil babi yasta'zinu, Usman ne a bakin ƙofa ana neman izini. Sai ce izallahu wa bashirhu bil janna ma'a balwa tusibuhu, ka ce an masa albishi da aljanna kuma sannan da wata musifa da za ta same shi. Nan ya nemi tsari wurin Allah subhanahu wataala. Da ya zo sai tarar bakin gabar ya cika, sai komo bayan su radiyallahu anhu sai ya zauna. To aka yi ta zama shiru, wanda ya sake zuwa sai Annabi ya miƙe kawai sai ya fito. Sai ne aka tashi su ukun sun samu ana. To ran nan kuma kawai ana zaune sai Annabi alaihi salam ya ce Abubakarin fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, Abdurrahman ibn Aufin fil janna, Abu Ubaidata ibn al-Jarrahi fil janna, Talhat ibn Ubaidillahi fil janna, Sa'id ibn Zaidin fil janna, Sa'ad ibn Abi Waqqas fil janna. Su 10 su sa ake kiransa al-asharatul mubashsharuna bil janna. A lokaci ɗaya yi musu wannan alfarmar kuma ta tabbata, ba wai ba yanki ba ne, ba kuma wani alkawari ake dan su ji daɗi ba, da gaske ne kawai. To wannan albishir kenan da Annabi alaihi yake an yi wa'ancan. Sannan akwai wata bakar fata ta zo tana farfadiya, sai ce ta ce min addu'a in daina, sai ce mata in kin so kiraye da farfadiyar na miki albishir da aljanna, in kuma kin so in miki addu'a ki warke shi kenan. Sai ta ce ya Rasulullah, na zaɓi aljannar. Shi kenan kaga ita ma ta tabbata. Sai ta ce amma yi min addu'a saboda in na faɗi tufafi na yana yayewa. To sai mata addu'a kan wannan albarkacin addu'ar tasa, sai kuma Allah ya janye farfadiyar gaba ɗaya. Sannan daga cikin albishir ɗin Annabi alaihi salamu na aljanna, shi kuma wannan an bar shi a buɗe ga dukkan musulmi na duniya gaba ɗaya. Yau jiya da azahar muna da albishir da aljanna guda 3 a kiran sallah kawai. Sannan muna da albishir na aljanna akan alola. Sannan muna da albishir na aljanna a bayan an idar da sallah. Saboda haka muna da albishir guda 5 a sallar azahar, muna da albishir 5 a sallar la'asar, muna da albishir 5 a sallar magariba, muna da albishir 5 a sallar isha, sannan muna da albishir 6 a sallar asuba. Domin Annabi alaihi ya ce wanda da ya ji kiran sallah ya kuma kwaikwayi mai kiran sallah ya faɗa abin da mai kiran sallah ya faɗa, da halal janna, zai shiga aljanna. To kaga an yi kiran sallah kayi, sannan sai ce wanda ya ji kiran sallah aka idar ya yi min salati, sannan kuma ya roƙa min wasila, to halat lahu shafa'a, ceto ya hau kansa. Limagar kiran sallah ya ce Allahumma rabba hazi da'wati tamma was salati alqa'ima ati sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam al wasilata wal fadilata wad darajata rafi'a wa ba'athu al maqama al Mahmud allazi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Yace halat lahu shafa'a, ceto ya tabbata kansa. Kaga nan ma albishin ne. Sannan in mutum bayan ya an gama kiran sallah ya ce raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula, shi ma aljanna ce. Kaga an samu uku a kiran sallah. To sannan mutum ya alola ya kyautata ta ta tabbata, bayan ya idar ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya ce futihat lahu abwabul jannati samaniya, za a buɗe masa kofofin aljanna guda 8 ya shiga ta wadda ya zaɓa idarji. Kaga shi ma albishir ne. Sannan in mutum ya sallar ya gama, daman ta wanke shi daga zunubi tas, ya ce in ya karanta ayatar kursi a gurbin sallah to ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai rashin mutuwa. Kaga nan ma albishir ne. Sannan kuma a wani gurin sai sake kawo kalma, ya ce wanda dai aka idar da sallah ya ce subhanallahi 10, banda waccan da ake mai 33, ya ce subhanallahi 10, walhamdulillahi 10, wallahu akbar 10. Ya ce wato subhanallahi 10, walhamdulillahi 10, wallahu akbar 10. Kaga an sami 10 10 a zahar, an samu a la'asar, magariba, isha, asuba. Kaga an sami subhanallahi 50, walhamdulillahi 50, wallahu akbar 50. Sai ce a harshe kana da lafazi guda 150, a gurin Allah kana da lada 500,000. Sannan in ka zo kwanciyar bacci kuma sai kai subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. A harshe kana da lafazi guda 100, amma kuma a gurin Ubangiji kana da hasana lada guda 1000. To shi kuma wannan wanda yake yin wannan annaba sai da halal janna, zai shiga aljanna. To kaga an sami albishir da aljanna hawa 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 hawa, wato da gurin sa alaihi. Kuma wannan albishir din da ake yi ba Ba alƙawarin ɗan mai koko ba ne, ko tayin ɗan mai koko ba irinsa ba ne. Ɗan mai koko shine zai maka tayi don ka ji daɗi. Ina so bari dai in fito da kalma tayin ɗan mai koko don ku fahimta. Kasuwa ya je, ita da 'yan kasuwa an baza kaya. Wayannan wannan agogon ana sai da shi naira 1,000. Da ka zo sai ka sa suna sai ka ce 10,000, sai ce maka na saya 8,000, kuma abin 1,000 ne. Sai ka ɗauka kamar wani gaule-gaule ne, kuma ga alama zai iya siye. Duk abin da yake na 1,000 sai siye shi 10,000, sai a ɗebo ka ajiye. Wannan kuɗinsa 30,000, ka sa masa suna 100,000, sai ya rage dubu wacce na siya 90,000. Ka gama tattara kaya kaf, a ɗauko jaka a zuba a biya kuɗi, sai ce na taya ne don ka ji daɗi, sai tafiyarsa. To wannan shine tayin ɗan mai koko, ce na taya ne don ka ji daɗi, kaga ranka ya maka daɗi da ka ji duk an saya. To Annabi alaihi salam ba haka yake yi ba, duk abin da ya kaɗa mana gaskiya ne, ba dan mu ji daɗi ba ne kuma a daɗaɗa mana shi kenan ran mu ya kwanta ba abin a ƙasa, a'a akwai shi a ƙasa. Sannan daga cikin albishir ɗinsa alaihi salam shine lokacin da ya je Madina, tun yana Quba, Abdullahi ɗan Salam babban malamin Yahudawa ya ce da ya je bin ƙwaƙwaf, ya je ganin ƙurilla, ya ga wai gaskiya ne abin ko ba gaskiya ba ne. Ya ce yana zuwa Quba da ya kalli fuskar Annabi alaihi salam, ya ce yana ganinsa sai na ga wajehu laysa bi wajhi kazzabi, daga kallonsa ba to ba mara gaskiya ba ne, babu alamar rashin gaskiya tare da shi. To sai ya ji kalma ta fito daga bakin Annabi alaihi salam, sai ayyuhan nasu afshu salama wa ad'imu da'ama wasilul arham wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salamin. Ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama a junanku, sallama irin ta musulunci wacce take ɗauke da ma'anar musulunci. Ita ce in ka ce assalamu alaikum, ko da wa kai wa wannan kalmar kana gaya masa amincin Allah ya tabbata gare ka, sannan kuma ka amince min ba zan ji magana daga bakinka in je in ɗora wa wani, in je in ɗorar da ita ba, ba zan ga sirrinka in je in gaya wani ba, ba zan yi maka magana wadda take harshe na kuma zuciya ta saɓani ba, ba zan kulla wace yarjejeniya ta yaudara don in cuce ka a mutuncinka ko a duke ka ko wani abu naka ba. Ya ce a yaɗa wannan sallamar, aminci da kwanciyar hankali za ta yaɗu cikin mutane. Sannan sai ce wa ad'imu da'ama, ku ciyar da abinci. Nan kuma Annabi alaihi na jin hankali ne akan kulawa da talakawa masu ƙaramin ƙarfi, a yi rahama a jikansu, a dinga yin abinci ana bayarwa. Sannan sai ce wa silul arhama, ku sada zumunci. Na kuma Annabi alaihi na umarta ne akan a jikan uwa, a jikan uba, a jikan ɗa, a jikan jika, a jikan wa, a jikan ƙani, a jikan ya, a jikan ƙanwa. Wannan shine silul arham. Sannan wasallu bil laili wan nasu niyamun, ku yi sallah cikin dare, qiyamul laili, lokacin da mutane suke bacci da saleba. In kun yi haka tadkhulul jannata bi salamin, za ku shiga aljanna a ruwan sanyi ba tare da gumin goshi ba. Ma'ana babu azaba, babu hisabi, da mutum ya zo Allah zai ba shi dama ya shiga aljanna. Wannan ya rage namu, in muka cika wannan albishir din zai same mu. Sannan daga cikin wannan bishara tasa alaihi salam sai ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum abshus salama bainakum. Annabi alaihi salam ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Walan tuminu, ba kuma za ku yi imani ba wanda zai tserar da ku daga shiga wuta ya kuma jawo muku shiga aljanna. Wannan in dai wannan ne ba zai samu ba hatta tahabu, sai sharaɗi ɗaya ya cika, sai kun so juna. Idan akwai ƙin juna to babu imani, idan babu imani ba shiga aljanna. Sai Annabi alaihi ya ce yanzu ba na nuna muku abin da in kuka yi ba za ku so juna. Sai ce afshus salama bainakum, ku yaɗa sallama duk inda kuka haɗu, salamu alaikum, banda gafara dai, banda ahuwanku, banda kwankwan da yawan za a shiga gida sai ce kwankwan, shikenan wai sallama ake, ko a ce gafaran ku dai, to banda wannan assalamu alaikum. Wanda aka yi wa sallama shi ma Fahayyu bi ahsani minha aw rudduha, ko ka ce assalamu alaikum, ko ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ce da kai assalamu alaikum kai kuma ka ce yawa. To wannan ake so a tsakanin musulmi, in dai tana tsaye to ƙaunar juna za ta shiga, in ƙaunar juna za ta shiga to imani zai tsaya, in imani ya tsaya aljanna ta zama ruwa-ruwa. Saboda haka wannan daga cikin bishara ta annabi kenan alaihi salam. To sai abu na huɗu shine nizara, gargaɗi kuma. Shine Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu akwai wani baiti bayan annabi alaihi ya bar duniya yake masa risa'i, yana cewa wa basharana wa anzarana naran wa bashara jannatan wa allamana al-islam fallaha nahmadu. Wato ya mana gargaɗin shiga wuta, ya tsoratar da mu, sannan wa bashara jannatan, ya yi mana albishir da aljanna, wa allamana al-islam, ya kuma koyar da mu musulunci yanda yake, ce fallaha nahmadu, Allah muke godewa. To daga cikin nazara ta annabi alaihi gargaɗinsa shi ma rahama ce. Zan ɗau abu guda biyu rak. Ɗaya daga ciki shine ayan nan ta Alƙur'ani, aya ta 4 a cikin suratul Tahrim, inda Allah madaukakin sarki ke cewa da mu ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan gargaɗi Allah yana cewa da mu ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kuka yadda da Allah ɗaya ne, kuka yadda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka yadda akwai tashin alƙiyama, to ina jan hankalinku, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku yi wa kanku garkuwa da iyalinku wato game da wata wuta, ba kuwa ba wacce kuka sani ba. Wutar da aka sani fetur ne yake ƙara haɓaka ta, gas yana haɓaka ta, kananzir yana haɓaka ta, itace na haɓaka ta, kara yana haɓaka ta, yayi yana haɓaka ta. To ita ba irin ta bace. Ita abin da yake haɓaka ta mutum da kuma dutse. Tun da kwa dutse ne take ci ta haɓaɓɓaka, to zafinta ba shi da iyaka. In ka ɗauko wuta ta duniya, in ka kai ta ta kai wani daraja ta zafi, in ka saka mata ƙarfi dunkulalle ko ya kai girman mota, za ka iya ɗibansa da moɗa, zai zama ruwa, amma ba za ta iya dutse irin haka ba. To ita waccan dutsen take lallasawa, kuma ɗan adam shi take lallasawa. Sai Allah ya ce to tun kuna da rai, kafin goshin mala'ikan ɗaukar rai izo, ba cin abinci ne a gabanku kawai ba, ba ci da 'ya'yanku ba ne kawai, ba yi musu tufafi ba ne, ba sa su a makaranta ba ne su je su yi karatu su samu aiki, ba shine a gabanku kaɗai ba. Wannan wucewa zai ƙanƙanin lokaci kamar ƙifta ido. Dan duk wanda ya zo mutuwa, ko ya shekarun da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi, sai ya ji tsawonsa a duniya kamar soro ne mai ƙofa biyu, ya fito ta nan ya fita ta nan kawai. Wannan suka ce kamar allura ce gwandama, wato alluran makafi, ba zare a cikinta, ka zara ta cikin tsumma ka zare. Duk shekarun da ka duniya sai ka ji kamar haka kai. So da haka wannan gurin ba guri ba ne mai wato mai alfarma wanda ake amince masa. Wancan shine gurin da ya kamata a yi la'akari da shi. Duk wani mai ɗa ya ƙoƙarin kare kansa, ya kare zuri'arsa daga wancan sharrin da wanda bai zo ba. Ubangiji ya faɗakar da mu, ya gargaɗe mu akan mai hankali da wannan abin da shi ya tsanade shi. Ita wannan wuta Allah ya ce wa quduhan nasu wal hijara, bin makamashinta mutane ne da duwatsu. Sannan kuma bayan wannan alaiha mala'ikatun gilazu, akwai mala'iku masu kaushin hali, shidadun ƙarfafa gima-gima, sun kewaye ta. Su da guda da kururuwa a gurinsu duk ɗaya ne. Wanda duk kaga ya tsira sai wanda ba ce su kama ba. Duk wanda aka ce su kama zancen rahama, kama shi za su yi su tura shi umuhu hawiya. To Allah ce ku yi hankali da wannan mala'ikun, ku yi hankali da wannan wuta, ku kare kanku, ku kare iyalinku. Sai an ba su aƙida mai kyau ta sanin Allah subhanahu wataala da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran abin da ake nema a ƙudiri. Sai an ba su tarbiyya ta bin Allah.
Aikata ibada yanda Allah yake so, sai an ba su tarbiyya ta zama da mutane, domin kiyama mafi yawa haɗarinta yana cikin mu'amalarka da jama'a. Allah duk abin da ka masa in ya yafe maka ba abin da zai cuce shi, karimi ne, an fi masa tsammanin samun gafara ko ka mutu baka tuba ba. Amma idan akwai haƙƙin mutane to wannan ba tsira a cikinsa, sai an fidda wannan haƙƙi. To duk wanda yake son ya kare kansa, to farko bayan ya kiyaye haƙƙin Allah, ya kafa kafa da haƙƙin mutane, sannan ya ɗora iyalinsa akan kula da haƙƙin mutane tun daga harshe, faɗar kalmomi da yin mu'amala, karɓa abin hannu da san da zai sauran abubuwa iri-iri, da halin da mutanen mu suke ciki na yin jifa da sihiri da jefe-jefen mutane. Duk mutumin da yi irin waɗannan, in aka je kiyama bashi zai biya, in ya gama kuma jefa shi umuhu hawiya. To saboda haka wannan gargaɗin Annabi alaihi salamu ne wanda yake rahama. Tun kana da rai in ka ji, to an yi abin da ake cewa in kunne ya ji jiki ya tsira. To Allah ya saukar da wannan ne don mu shirya mu komai. To sannan ina so in nuna mana wannan wutar da Ubangiji ya faɗa, wato ita wuta tana da salo-salo na haɗari. Likitan fata shi ya san illar wuta, shi ya san gaɓoɓin da idan wuta ta taɓa take da haɗari. Daga cikin guraren da wuta in ta ƙona yake da mummunan haɗari akwai fuska. To sai Allah ya ce wannan ta lahirar talfahu wujuhahumun nar, akwai wacce aka shirya fuska kawai take ci. Sannan daga cikin gurin da 'yan wuta ta ƙona yake da haɗari shine kai, sai ce na za'atul lishawa, ita fata kan take ci. Sannan daga cikin inda ya fi illa a wuta shine ta taɓa zuciya, irin ta lantarki da ta taɓa zuciya, vibration na zuciya sai ta tsaye da shi, sai mutum ya mutu. Sai ce allati taddali'u alal af'ida innaha alaihim musada. Saboda haka wannan duk gurin da ya fi haɗari Allah ya tanadi wuta wacce za ta lallasa wannan gurin. Sai Allah ce kai hankali da ita, ka kare kanka, ka kare iyalinka daga wannan. Ba ba su abinci da ba su ado da wato da yin yayin gari ba ne. Ina ƙara jaddada mana musamman ga azumi ya zo, wanda iyaye za su ba 'ya'yansu 'yan mata su dinga shiga ta tsiraici a yi wa'yansu yayi wanda Yahudawa suka tsara, wanda ba sa bacci kullum, so suke su raba musulmi da dukkan wani abu na ƙiyamu na musulunci, ba sa son su bamu da komun kankantarsa. To sai mu je mu ta musu wannan, mu ce zamani ne, Allah kuma ya ce ga abin da ya kamata mu musu mu kare su. In ba mu musu wannan ba, mu cike ba mu riƙe amana ba. In kiyama ta tashi ƙarshe hujjatayya za a yi, za su ce da Allah iya mu su mana abin da ya kamata su mana ba. Shi kuma ba ce zai an masu, ya ce ya musu, sai a nemi shaida. Allah ce ni ba a musu gabana, la taktasimu ladayya qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Sai ce a kai su inda ya dace. Allah ya kiyaye mu. To daga cikin nazara ta Annabi alaihi wasallam cikin rahama shi nuna mana yanda ya kamata wato mu zama. Sai ka ce masa ya Rasulullahi, wanci mai tsayuwar dare ce, kullum da daddare sallah, da rana kuma yawan azumi take, amma kuma maƙotanta ba sa jin daɗin zama da ita. Sai ce inna hamin ahalin nari, wani ‘yar wuta ce. Yawan sallar mutum da yawan azuminsa da yawan azkarinsa, muddar ba shi da daɗin zama cikin mutane, cutar abokan zama, to zai shiga aljanna ba. Saboda haka abin da yasa aka shar'anta dukkan ibadu, an shar'anta su ne don su taimake ka akan ka iya zama da mutane da haƙoƙin jama'a ba za su hau kanka ba, a je kiyama ya zama rayuwar mutum ta ƙare a biyan bashi. To wannan a nan ɓangaren shi ma iya nan zan tsaya, sai in tsallaka wato abu na biyar shine hassu ummatihi ala rahama. Annabi alaihi ya kwaɗaitar da al'ummarsa akan yin rahama a cikin rayuwa. Akwai inda yake cewa man la yarham la yurham, wanda baya jin kai ba a jin kansa, wanda baya rahama ba a yi masa rahama. Duk wanda yi rahama to za a ji kansa, Allah zai ji kansa. Sannan ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin wanda suke ƙasa da ku, wanda yake sama da ku sai ji tausayin ku. Sannan sai ya ce da mu man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Wanda duk ya sauƙaƙa wanda yake cikin halin kunci. Amma malamai suka ce shine wanda bashi ya hau kansa ya kasa biya, kai kake bin sa bashin sai ka ce ka yafe.
Ko kuma ka zabge bashin ba tare da ka dawo da biyan kusa ba, ka ce ka zabge daga bashin, ka zabge rabi ko ka zabge kashi 2 bisa 3, ya biya kashi 1 bisa 3, shine yassara ala mu'sir. Wanda dai yayi wannan, to Allah zai sauƙaƙa masa shi ma duniya da lahira. Sannan Annabi alaihi salam ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wanda dai ya samu mumini cikin wani hali na kunci, na rashin jin daɗi, na musifa da bala'i, sai ya ƙoƙarin fidda shi ya yaye masa, shi ma Allah zai yaye masa bakin cikin da ba shi da iyaka na rashin alkiyama. Dan yana cikin bakin ciki ba wanda zaka iya gayawa a lokacin, dan kowa da kullum mir'in minhum yawma izin sha'anun yughnihi. To amma Allah sai ya sauƙaƙa maka ya fidda kai saboda fidda wani da kai daga cikin sauƙi. Sannan daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya a dai cikin wannan, sai ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa mutukar bawa yana taimakawa dan uwansa. To duk kwadaitar da mu ne akan rahama da taimako. Akwai wani dan uwa da muke hulɗa da shi ake ta komai, da ina jin ma ana zuwa lakcan nan kusan da shi, lakcocin da muke, amma Allah ya masa rasuwa. Shi sai ya riƙe wannan hadisin ya zama shine tambarinsa a rayuwa. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Sai ya amince, sai yake tafiya a haka. Rannan sun fita daga ƙasan nan sun shiga ƙasashen da suke maƙotanmu. Suna tafiya cikin dare sai mota ta lalace a cikin dokar daji. Sai abokin tafiyar ya ce wani kuma yau kwanan daji ya kama mu. Sai ce a ai ba za mu kwana a daji ba, a gari za mu kwana. Ba su da kowa, kawai sun yi haka yan mintuna kawai sai ga wani ya zo da mota, yana zuwa sai ya tsaya. Sai bayan Allah lafiya? Suka ce ga abin da ya same mu. Sai ce yana da abin ja. Sai ɗauko wata waya mai ƙarfi kawai sai ya ɗaura a jikin motar, sai ya sa a tasu kawai ja su, sai da kai su har ƙofar gidan da za su. Shikenan bayan sun dawo ran nan sun tafi Kumbo Tsanan. Akwai hanya lokacin ba abin nan, wata hanya haka ta ƙauye, akwai abin nan haka cikin gonaki da kwarin kunya, hanya ce irin yanke irin shararriya haka ɗin nan. Da Vespa suka tafi, ba su da sufana, sai kwaye faci. Vespa kwan ya faci ko turuwa ba zai ba. Saboda haka sai wancan ya ce masa wanda sai mu babbar ɗin nan mu ƙarasa garin a ƙasa ko mu tafi gida gobe da safe a zo a san yadda za a yi. Sai ce masa a'a, babur ɗin za mu isa kuma shi za mu koma gida. Yana yin haka shi ma yan mintuna sai ga wani ya taho a keke cikin duhu, har da ya gan sai dan firgita ka sai ya faɗi. Sai suka yi magana, sai menene? Suka ce kaji ka. Sai ce ku dakata. Sai ya tafi gida ya ɗauko sufana ya ɗauko cocila ya ba sai kwance suka gyara. Sai ce masa kai wani me yasa in abu ya faru ne kawai sai in ji da confidence kai tsaye ka yanke ko ba ka ɗar kuma sai in ga abin ya warware? Sai ce domin Annabi alaihi gaskiya ya faɗa, tunda ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Ban taɓa samun wani mutum ina buƙatar taimako ba sai na taimake shi gwargwadon iko na. Na tabbatar duk lokacin da matsala ta same ni sai Allah ya mun haka. To wannan wato rahama ce Annabi alaihi ya ɗora mu akai. To sai kuma wani hadisin Allah Annabi alaihi salam ce inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yunza'u an shay'in illa shana. Annabi alaihi salam ce inna Allaha rafiqun, Allah mai tausasawa ne, yuhibbu rifqa fi kulli shay, yana son lumana a cikin kowane al'amari. Duk al'amarin da za a yi Allah yana son lumana. Abinda lumana ba ta yi maganinsa ba to rashin ta ba za ta yi ba. To Allah yana son wannan siffar. Allah yana da siffar ta tausasawa, sannan yana son wannan siffa ta lumana. Annabi alaihi salam ya ce ita lumana ba za ta shiga cikin kowace harka ba sai ta yi mata ado, ta kyautata ta, ta ɗanɗasa ta. Ba kuma za a zare ta daga cikin kowace harka ba sai wannan harkar ta ɓaci, sai ta lalace, sai ta yi muni. Nan ma Annabi alaihi salam yana jan hankalinmu akan duk abin da za mu yi mu bi shi cikin ruwan sanyi, cikin lumana, ba tare da gaganiya da matsantawa ba. Hatta dabba ba a yi mata haka.
Annabi alaihi salamu wata rana na Aisha radiyallahu anha ta matsawa wani raƙumi haka tana zungurinsa, sai ce ya Aisha alayki bi rifqi, Aisha na umartar ki da limana, ki bi abu a hankali, inna Allaha rafiqun, Allah mai tausasawa ne, hibbu rifqa fi kulli shay, Allah yana son tausasa da limana a cikin komai. Anan ya ce ita limana ba a sa ta a kowace harka sai ta yi wa wannan harkar ado, ba a zare ta a kowace harka sai ta ɓata harkar ta kuma munana ta. Nan ma rahama ce ɗora al'ummarsa a kai a duk abin da za a yi, inda da al'umma annabi ne alaihi salam, to da limana za su bi shi tun daga farko har ƙarshe har aka warware shi. Sannan sai ya ce yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunfiru. Yassiru, ku sauƙaƙa a dukkan harka, komai za ku yi, ku yi ta da sauƙi. Wala tu'assiru, kada ku tsaurara. Duk abin da ya zo na rayuwa to a sauƙaƙa shi. Ko fatawa za ka bayar, ka duba abin da yake ba laifi ba ne wanda ya fi sauƙi ka ba da fatawa a kai. Idan mu'amala za ka yi wanda ta fi sauƙi ka tafi a kanta. Shi yasa aka ce annabi alaihi salam ma khuyyira baina amrayni sunaini illa ikhtara aysarhuma ma lam yakun isman. Ba a taɓa ba shi zaɓin abu guda biyu na rayuwa ba annabi alaihi salam face sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, muddar wanda ya fi sauƙin nan babu zunubi a cikinsa, shi zai zaɓa. To da aka yi umarci mu musulmi akan mu dinga sauƙaƙa abubuwa. Sannan ce wala tu'assiru, kar ku tsaurara. Wato da yana nufin a yi ɗan tsauri tsaurin ko a takura a wani wurin, to da ba zai ce wala tu'assiru ba. Amma tun da ya ce wala tu'assiru, to ya cire wato kunci ko mun kankanta saka kusa a al'umma a cikinsa. Wata na Aisha radiyallahu anha ta ce yana cikin ɗakinta alayhi salam, kawai sai ta ji ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashafaqa bihim farafaqa bihim farfuq bihi, wa man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashfaqi Allahumma alaihi. Annabi sai ce Allah na roƙe ka wanda duk ya shugabanci al'ummata ya tausasa musu, Allah na roƙe ka ka tausasa masa. Wannan shugabancin ya haɗa daga kan shugaban ƙasa, gwamna, minista, kwamishina, darakta, mataimakin darakta, shugaban makaranta. Ko tafiya za ku yi ku uku da mutane suka shugabantar da kai, ka shiga cikin wannan addu'ar. In mai gida ne kai ka shiga, in uwar gida ce kin shiga. Duk wanda ya tausasa a cikin waɗanda suke ƙarƙashinsa ya ce Allah na roƙe ka ka tausasa masa. Amma wanda duk ya tsaurara, Allah na roƙe ka ka tsaurara masa. To wannan abin da annabi sai masa kenan ya ja hankalin mu akan mu lura da wannan. To sannan sai ce mana muminai ganga jiki ce, taral muminina fi tarahumihim wa ta'aqufihim wa tawaddihim kama salil jasadil wahid idza istaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma. Su muminai ginin su kaman ganga jiki ce a wajen ƙaunar juna, a wajen jin tausayin juna, a wajen yi wa juna rahama. Gangan jiki ce. Gangan jiki kuwa tana da zumunci. Idan wannan gabar ta taɓu to jikin gaba ɗaya zai ansa, kaululuwa za ta fito wa mutum sai zazzaɓi rufe shi. To haka ake son musulmi mu zama masu jin ƙan juna, masu tausayin juna, masu yi wa juna rahama. To a nan an ce tunda annabi alaihi sai kwatanta mu da gangan jiki, ya ce idan gaba ta taɓu sauran ma za ta taɓu. A nan gurin babu zancen raini a tsakanin musulmi, sai ganin girma. Idan mutum ya zamana yana sama a cikin mukami na rayuwa, babba ne shi, yana da mukami a rayuwa, duk inda bijiniya ake masa, ko kuma Allah ya hore masa dukiya maɗuɗiya ko ta fita ƙaruna, to ba zai raina mai kwasar masai ba, saboda gangan jiki ce. Wannan mai kwasar masan idan babu shi, wannan gabar ta samu tawaya, to al'umma za ta faɗa cikin galabaita. Saboda haka sai ba zai raina mai kwasar masai ba, ba zai raina mai yin shara ba, ba zai raina ɗan dako ba. Dukkaninsu gangan jiki ce, zai ji tausayinsa, zai ji kansa. Idan tafiya ta taso, ka taho da babbar mota dam ko irin mark ɗin nan ko ta tebur, in kana tafiya a kan hanya, saboda gangan jiki ɗaya ce akwai jin ƙai, To duk mutumin da ya taho da bas, to za ka rahama masa, ba za ka zo ka tsara hanya don dole in ko dolensa sai ya tsaya, in ya ƙi shi zai sha wuya. To wannan babu musulunci a ciki. In ka taho da mota mai ƙarfi mai girma, to kai ya kamata ka tausasa wanda motocinsu ba su kai wannan ba. Shi ma mai mota in ya taho, shi ya kamata ya tausasa wa mai mashin, mai mashin ya tausasa wa mai keke, mai keke tausasa mai tafiya a ƙasa. Shine yanayin hoton rayuwar al'ummar Annabi alaihi a cikin rahama suke rayuwa da ƙaunar juna. To wannan shi ma nan zan sa aya akan kwaɗaitarwa da Annabi alaihi al'ummarsa akan rahama. To sai abu na shida, Annabi alaihi salatu wassalamu daga cikin rahamarsa wadda za mu gane shine jubilat ummatuhu ala mahabbatihi. Allah ya gina wannan al'ummar akan ƙaunar Annabi alaihi salam. Wannan rahama ce ya sa wa al'ummar ƙaunar ma'aiki sallallahu mutuƙar gaske. Sannan wajibila huwa ala mahabbatiha wa rahmatiha, shi ma Annabi alaihi salam Allah ya gine shi akan ƙaunar al'ummar tasu da kuma jin kanta. Kaga wa shine tabadulul mahabba kenan, wato yana son mu muna son sa alaihi salam. Yanda muke begen Annabi alaihi salam muke so mu gan shi, zamani ya shiga tsakaninmu alaihi salatu wassalam, to shi ma haka yake begen ganin mu. To rahama ce. Shi yasa wata rana Annabi alaihi salam sai ya shiga Baqi'ul Garqadi, wannan makabarta ta Madina, da sabai suka bi shi. Yana shiga ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minina inna insha Allahu bikum lahiquna. Ya musu wannan sallama, ya musu addu'a, sai ce wajidtu anni law ra'aytu ikhwani, na so na yi burin ina ma na ga ƴan uwana. Sai sabai suka ce ya rasulullahi alasna ikhwanak, mu ba ƴan uwanka ba ne. Sai ce bal antum ashabi, ko sahabbaina ne, ƴan uwana su ne wanda za su ba da gaskiya da ni ba su taɓa gani na ba. To shine suka ce da shi ya rasulullahi, to ya za ka iya gane su in kiyama ta tashi? Sai ce mutum ne yake da doki mai fari biyar, akwai fari a goshin dokin, bakin doki ne amma goshinsa fari, sannan yana da torami huɗu, torami a kafar dama guda biyu, torami biyu a kafar dama, a kafar gaba guda biyu, da torami biyu a kafar baya guda biyu. To wannan torami guda huɗu da kuma goshi su ne gurrin muhajjala. Shi sa ake kira Annabi alaihi qa'idul gurrul muhajjalina, wato wanda zai yi wa masu fari biyar jagora. Sai ce za su zo da wannan, saboda haka ba wahala zan gane su a cikin dawaki baƙaƙe gaba ɗaya. Sai aka ware wani mai wannan, ba za a sha wahala wajen fidda shi ba. To abin da nake so na fahimta, yadda muke sha'awa da shauƙi da bege na Annabi alaihi mana, to wannan rahama ce Allah ya gina al'ummar a kai da ya ɗora ta akan wannan. Yana son mu muna son sa alaihi salam, yana son mu muna son sa alaihi salam. To sannan wannan san da yake wa al'ummar alaihi salam shine isa bai taba kau da kai ga buranta ba har abada. Duk abin da zai alaihi salamu al'umma ce a gabansa. Duk inda ya samu wani kansa a wani matsayi, al'umma yake tunawa, kuma ita yake wa a rana alaihi salatu wassalam. To Annabi alaihi salamu wata ran ana tafiya, sai sabai suka ga ya sauka ya yi sujada. Da ya idar da sujada sai daga hannu alaihi salam, yana daga sai aga ya sake sujada alaihi salam. Da ya dago sai sake daga hannu, sai aga ya sake sujada, sai da ya hawa uku. Sai sabai suka ce Rasulullahi, wannan sujada da muka kayi me ake nufi da ita? Sai ce Allah na roƙa ya bani ceton al'umma ta gaba ɗaya. Sai Allah ya ce ya bani 1/3, shine sai na faɗi ne sujada ne godiya. Wannan godiyar da na yi, ina ɗagawa da na sake roƙon sai ce ya sake ƙara min 1/3. Kaga 2/3 ta tabbata. Sai sake faɗuwa ya godiya, ya ce sai ce ɗaga na baka ceton al'ummarka gaba ɗaya. Kaga wannan an yi haka da shi alaihi salatu wassalam. Sannan da ya je aikin haji, hajinsa ta ban kwana alaihi salatu wassalam, tun da ya tsaya Arfa al'ummar sai yake roƙa alfarma, Allah ya masa gafara, Allah ya ji kan al'ummarsa, Allah ya ba ceton al'ummarsa, Allah ya ba. Aka yi dinga ya dinga ya dinga yi, sai da Ubangiji ya ce masa ya yadda. To da rana ta faɗi sai ce Bilal, askitliyan nasa, ka sa mutane su yi shiru zan magana. Aka yi tsit.
Sai ce Jibrilu ya zo ya ce da ni Allah yana gaishe ni, kuma ya ce in shaida muku wanda duk tsaya a arfan nan Allah ya masa gafara, an yafe masa babba da ƙarami, komai da komai. Sai Sina Umar ya ce ya Rasulullahi akan mu ta tsaya? Sai ya ce li ummati ila yawmil qiyama ko li kulli ummati ila yawmil qiyama, da dukkan al'umma ta zuwa tashin alqiyama ya roki wannan alfarmar. Alaihi salamu, wannan ƙaunar da yake mana shine isa da ije Isra'i, lokacin da ya tafi mi'raji gurin gana da Ubangiji subhanahu wata'ala, ya yi mana addu'o'i wanda jiya nan na gabatar da shi a makarantar muƙaddami, wato dalilin saukar Fatiha da su Ali da suratu da ƙarshen suratul Baqara amanar rasul. Wato addu'o'i ne Annabi alaihi yayi a lokacin da ije, banda Allah ba wanda ya san yayi. Ba za mu iya taɓa addu'o'in ba ko mu san kan abun ba, amma da ya shiga wajen Ubangiji sai ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. To sai Allah ya ajiye bismillahir rahmanir rahim, warware wacce matsala, an karɓi addu'ar. Sai ce rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Nan ma ya cire irin nauye-nauyen da ya ɗaura al'umma suka kasa kaiwa gaci suka halaka, ya ce kaka ɗora al'umma ta, ya ce naji. Sai aka ce ku gode, shine alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan sai ce rabbana wala tuhammilna ma la daqata lana bihi, kar ka ɗora mana abinda ba za mu iya ba. Nan ma sai Allah ya ce ya yarda. Sai aka ce arrahmanir rahim, mun tabbatar kana da cikakkiyar rahama, dan haka ka ji kanmu kai mana wannan. To haka ya dinga yi, la tuhammilna ma la daqata lana bihi. Sai ce wa afu anna, ka ji kanmu saboda me, kai ne maliki yawmiddini. Wa gafir lana, kai mana gafara saboda me, saboda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sannan wa afu anna wa gafir lana warhamna, saboda muna cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. To duk addu'o'i yayi alayhi salamu shine suka zama amsar su a cikin Fatiha da muke koyaushe. Duk lokacin da ka karanta Fatiha a sallah, duk wannan mi'rajin da Annabi alaihi sai Allah ya baka, kai ma naka sai ya tafi sama. To jin kai ne isa Annabi sai roƙa mana abin da bamu san da shi ba, abin duk da Allah ya sauran al'umma sai da nema mana sauƙi, abin da za a ɗora mana ya nauyin mu kasa sai da aka janye, ya roƙa mana, ya roƙa mana gafara, ya roƙa mana afuwa, ya roƙa mana jin kai, yi mana komai alaihi har zuwa ƙarshe ce fansurna alal qaumil kafirin, shine ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Haka Annabi alaihi ya mana saboda ƙauna da yake wa ita al'ummar tasa alaihi salatu wassalam. Guda ka Allah ya saka masa da alheri mafifici daga alherin da Allah ya taɓa saka wani annabi akan al'ummarsa sallama. To wannan shi ma ina ga zan bashi iya nan, sai in tsallaka na bakwai. Shine daga cikin rahamarsa alaihi salamu ga al'ummarsa akwai jabarul khadir. Jabarul khadir shine mutum a rayuwarsa ya samu wata tawaya wanda yake jin a ransa ba daidai yake da mutane ba, kullum yana in ya shiga mutane zai dinga dan kuskun, zai dinga dan yin baya baya, yana nokewa, yana jin cewa shi bai isa ba. Shine uquda nafsiya da dan adam zai zama yana da ita, wato zuciyarsa tana da wani abu da turanci na shine inferiority complex. Inferiority complex wanda mutum zai zama yana da irinsa. To in yana da wani abu a rayuwa wanda ya tauye shi, to zai samu wannan. To Annabi alaihi da ya ga mutum yana da wannan, sai ma zai ɗaga shi, sai cire masa wannan, sai tura shi cikin mutane ya rayu kamar kowa. Shi ma wannan rahama ce. To mafi yawa Annabi alaihi yawa talakawa haka, wanda zai ji ba shi da komai, ba shi da abincin yau, ba shi da na gobe. Wani ma sai ya gan shi yana yanke jiki yana faɗuwa, a ɗauka farfaɗiya ce, amma yunwa ce. To daga cikinsu akwai ahlus suffa, wannan guri da Annabi alaihi ya ware a masallacinsa ya masa rufi, talakawan masu hijira aka kai su nan, a nan suke kwana, ba su da komai. Wani zai yanke jikinsa ya faɗi, sai a ɗauka farfaɗiya ce, a zo a sa ƙafa a daidai kansa a taka. Dan mai farfaɗiya yana farfaɗiyan, ka ɗauki ƙafa ka ɗora a kansa haka kaɗan taka kaɗan fit sai ga ya tashi. To in aka yi sai a ga bai tashi, sai ya ce musu yunwa ce.
Ya ce da kun san abin da Allah yake nufi da wannan, da kun so ya ƙara muku. Amma saboda wato ya jabarin haɗirinsu, ya ɗaga martabarsu, kar su damu, to sai ya sa su a jiki alayhi salamu. Da an samo wani abu na a gidansa sai ya tura ci a je a kira su gaba ɗaya su shigo har cikin gidansa alayhi salam, sai a yi amfani da abin tare da su. Shine wata rana ya tura Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce je ka kira Ahlus Sufa. Huraira ce yana jin yunwa, ɗan nono ne aka kawo a ƙwarya haka, sai ce aji. Aka kira ce na Aisha sha, ta sha. Ya ce Abu Huraira ba su su sha. Ya ce to shi ne ya bani umarni, amma nonon ni kaɗai ma ba zai ishe ni ba, amma kuma ga mutane masu yawan gaske ya ce ba kowa ya sha. Abu Huraira dole ya bi sai ya dinga ba su, kowa sai da isha, nono ya ishe su ga saura. Sai ce Abu Huraira sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshe ce sha dai, ya ce ya sha, na sha, na sha, ya ce sha dai, na sha, ya ce sai da je mashafa turare. Ya ce ya Rasulullah babu inda zan iya ƙarawa, amma wannan nonon da yake ganin kaɗan haka ishe. Sannan annabi ce to kawo, sai haka ya karkaɗa sai koɓe shi gaba ɗaya alaihi salam. To haka yake wa sahabbai domin ya ɗaga su, ya janye musu raɗaɗin abin da suke ji ɗin nan, haka yake musu alaihi salam. Kuma yakan je gurin su ya gaisa da su. Shine wata ran ya je gurin su ai, kamar yadda Abdurrahman dan Samura ta faɗa, da yake ce musu Allah ya nuna mun na ga mutum a kabari, na ga sallah ta zo daidai kansa ta tsaya, na ga azumi ya zo ƙafafuwansa ya tsaya, na ga bin iyaye da sada zumunci ya tsaya daidai guri kaza, na ga sadaka ta je guri kaza ta tsare, mala'iku sun zo sallah ta ce ba dai ta nan ba, ibi ta nan, azumi ce ba dai ta nan ba, aka biyo ta nan sadaka ta ce ba dan ta nan ba, aka bi ta nan bin iyaye da sada zumunci ce ba dai ta nan ba. Kaga mutum ya tsira kenan. Sai da ya lissafa musu wajen abu guda 12 a nan saboda kwantar musu da hankali annaba sai ke yin haka. To sannan daga cikin abin da yake na jawrul hadir, akwai wani sahabi ana ce da shi Zahiru, shi kuma daga ƙauye yake zuwa. In ya tashi zai baro garin sai to kamar yadda ake cewa ne ya zo gari cin rani. In ya zo a gidan Annabi alaihi salam yake sauka, sai zo ya saye sayen sai da bi kasuwa ta Madina, yi wannan ciniki wannan ciniki, da abin da ya samu na riba sai har hada. Amma in zai taho zai sayo kaya irin na ƙauye na tsaraba, sai kawo Annabi alaihi salatu wasalam da iyalan gidansa ridwanullahi alaihinna, sai ce ga tsaraba. In zai tafi sai Annabi sai tattara abubuwa irin na rayuwar birni, sai baya sai ce Zahiru ba da ya tuna wani hannu hadiruhu, shi Bahiru shine ƙauyen mu kuma ne birninsa, sai tattara ya bashi. To shi kuma Zahiru a kamanninsa ba wanda zaka ce wanda an gan shi za a ce wannan kyakkyawa ba ne, kishiyar haka ne. To akwai ɗan tawaya damuwa ga mai irin wannan, wani shiga cikin mutane sai dinga kamar shi ba kowa ba ne. To ran nan Annabi alaihi yana so ya ɗaga alƙadarin sai cire masa wannan damuwar, sai ya bi shi kasuwa da rana, yana ciniki kamar dankalin turawa, ana ta siye ana saukewa, ina zubawa, ina ya haɗa gumi. Sai Annabi alaihi salam ya biyo ta bayansa sadaf sadaf sadaf, yana zuwa sai sa hannu ya rufe masa ido gaba ɗaya. Yana rufe masa ido ya ce yana jin hannun sai ya san na Annabi ne alaihi salam. Saboda hannun babu wani alhari ne da ya kai shi. Da yawa akwai wanda suka zo yi mabaya'a da shi, in ya haɗa hannu da su sai mutum ya suma. Bai taɓa jin abu irin wannan ba. Yana ji sai san shi ne, sai ya ce wa zai sai bawa? Sai ya ce wannan kasidun, ai ba shi da riba, ba bawa ba ne mai kima, wannan bawa ne wanda ba zai sayi ba ma, in sayarwa ake ma ba sayansa, ba mai sayansa. To a nan Annaba sai dan ya nufin ya cire masa wannan damuwar, sai ya ce bal anta inda lahi galin, a gurin Allah kai mai tsada ne, sai ba shi wannan albishir. So da haka kowace irin tawaya ke da cikin mutane an gama da ita, tunda a gurin Allah mai tsananin daraja ne da kima a gurin Ubangiji subhanahu wataala. To ne shine jabrul khadir Annabi alaihi salam yake yi. Sannan Annabi alaihi salam yana raba talakawa hannun masu kuɗi. Duk talakawan da suke raye a nan a Madina sai duba wani mai ƙarfin kuɗi sai ce da wane da wane da wane na haɗa ka da su, kai za ka dinga kula da su. Da wane da wane na haɗa ka da su, kai za ka kula da su. Haka yake musu. Wannan kuma da yake jin ƙai ne guda biyu, jin ƙan talakawan ne da kuma jin ƙan mai arzikin.
Shi talaka a rayuwarsa ta duniya an fidda shi daga cikin matsatsi, shi ko mai kuɗi an fidda shi daga matsatsin lahira. Domin muddar bai taimaka wa masu ƙaramin ƙarfi ba, to in kiyama ta tashi shikenan matsala za a shiga. Ubangiji subhanahu wata'ala za mu ga a cikin Alƙur'ani yana gaya mana wa'yansu abubuwa, yana nusar da mu akan wani abu. A cikin suratul ma'uni Allah ya soki waɗansu, shine wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwaɗaitarwa akan a ci da mai ƙaramin ƙarfi. Sannan a wata surar na ce wala tahadduna ala ta'amil miskin. Sannan a wata surar ya ce innahu kana la yu'minu billahi al-azimi wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Abu Darda'i radiyallahu anhu ya je gurin mai ɗakinsa Ummur Darda'i radiyallahu anhu ma, ya ce da ita wutaccen ta lahira da Ubangiji subhanahu wataala ke cewa khuzuhu fagulluhu summa al-jahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu. Yace wata sarƙa ce tun ran da Allah ya halicci wuta ya halicci wannan sarƙar ya saka ta a ziga-zigi, ake ta hura ta, ake ta hura ta, ake ta hura ta. Ma'anar wannan ta fi jahannamar horuwa. Allah ya tanadi wannan sarƙar ne saboda wayan mutum biyu, ɗaya wanda bai ba da gaskiya da Allah ba, na biyu kuma ba wai mai kuɗi ba, talaka da zai iya care mai kuɗi taimaka, shi ne wuyansa za ta shiga in yi ƙi faɗa. Duk wanda zai iya cada wani mai abin hannu taimaka wa talaka, ya ja bakinsa ya shiru, to wannan igiyar, wannan sarƙar ta wuyansa ce. Shine Abu Darda ya ce mata mu Allah taimake mun ba da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to me ƙoƙari waccan illa ta biyu ita ma mu rabu da ita. To shi sa Annabi alaihi ya ɗauki talaka ya ba mai kuɗi ya ce taimaka masa, dinga kulawa da shi, an kuɓutar da mai kuɗin daga wannan illar. Sannan shi kuma talakan a rayuwar duniya an raba shi da wato wahala da raɗaɗi na talauci. To daga cikin jabarul khadir da Annabi alaihi yake dora ka in ka samu karaya, ya dora ka ka fita daga cikin karayar zuciya. Dama an ce ita karaya akwai ta gaba, sarkin ɗori ne yake ɗora ta. Akwai karayar dukiya, Allah yakan ɗora mutum. Akwai kuma karayar zuci, wannan ita ce take da wayan magani. To irin ta Annabi alaihi yake magantawa masu ita in sun samu karaya, haɗirin mutum ya faɗi ya yi munkasir, to sai ɗora shi. To a cikinsu akwai Julaibibu, shi ma a Madina haka yake, kusan kowa a raine yake kallonsa, ba wanda zai yi wata hudda da shi, haka ake kallonsa, balle har ka auratayya, ba wanda zai ba shi yarsa, ba wata ya da za ta yi da ta auri Julaibibu. To Julaibibu yana kallon kansa a wannan, ya sami wata karaya. Ana zaune ran na Annabi alaihi sai kiran wani sahabi sai ce, wani ina neman auren yar kawanci. Yana ji sai ce, ya Rasulullah, na aura maka. Sai ce, ai ba ni zan aura ba, Julaibibu zan bawa. Sai ce, to gaskiya na janye, sai na shawarci mahaifiyarta, saboda matsayin Julaibibu a cikin al'umma. Sai ce sai na tuntuɓi mahaifiyarta. Yana zuwa shi ma sai ce da mahaifiyar, albashirinki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman auren wance. Sai ta ce mun bashi. Sai ya ce mata ba shi zai aura ba, Julaibibu zai ba. Sai ta ce ba zan bayar ba. Saboda a raina suke kallon sa, suna ganin yanayinsa bai isa ba. Yar kuma tana ɗaki, duk kunya irin ta wannan lokacin na ya mace ba ta sa baki aka aurenta. Da ta ji wannan kalmar sai ta fito, sai ta ce, yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai nemi alfarma a gurin ku, ku hana shi? In dai ni ce na yadda, dan ba za mu yi masa irin haka ba. Sai suka ce, to in ku haka ne sai dai ki faɗa masa da bakinki. Sai ta ce mu tafi. Haka je gaban Annabi alaihi salamu, ya ce, Rasulullahi, abin da ka nema gurin mahaifana, ni ce mai auren, na yadda da abin da kai. To shi ne aka ba Julaibibu ita, kaga an janye masa wannan tawayar da yake ji. To da aka yi wannan sai Annabi alaihi wata addu'a babba da aka ɗaura auren, sai ce, Allahumma subbal khaira alaihi ma sabba wala taj'al aishahuma kadda. Allah, yanda ake ruwa da bakin ƙwarya haka nake so kai musu na arziki, kar ka bar rayuwarsu ta zama cikin wahala. Shikenan aka yi aure. Ana yin aure, Julaibibu ya samu sauƙi kwana 3 Sai Uhud ta taso, yanzu yana cikin shahidan nan abun na Uhud ya shahada. Amma ita wannan addu'ar da Annabi alaihi da ta yadda duk faɗin Madina a wannan zamanin ba a samu mace mai arziki wadda gidanta ake shiga ake fita dare da rana ana ce da wato mabukata ba, har ta rasu matan nan arziki ne yadda ka san ruwan saman haka yake zuwa aka samu. To haka Annabi alaihi salam ya musu, ya cire masa wannan, ya jabarin hadarinsa, kuma ashe mata Allah ta kasance ya shahada. To wannan yana cikin rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ga ita wannan al'umma. To sai abu na takwas wanda a kansa zan tsaya, sai kuma wani makon Allah kai mu, shine rahamarsa ga al'ummarsa da yake so ta zama kan daidai, shine talabul ulfati bainahum, neman al'umma ta ɗinki, kar a samu ɓaraka a cikinta. Wannan rahama ce, al'umma ta zama ɗinkakkiyar al'umma wacce take kansa a haɗe, ba ƙiyayya, babu hassada, ba ganin ƙyashi, sai ganin girma, sai ƙaddarawa, sai taimakon juna. Wannan ake buƙata al'umma ta zama. To don haka da ya tashi alaihi salam don ya ɗinki al'ummar, sai ce da mu la ta hasadu wala ta bagadu wala ta dabaru wala ta najishu wala ya bi'i ba'dukum ala bai'i ba'din wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslimu akhul muslim la yazlimuhu wala yahqiruhu wala yakzibuhu wala yakziluhu. Sai ce attaqwa hahuna bihasibi imri'in min ash-sharri an yaqira akahu al-muslima. Kullul muslimi ala al-muslimi haramun maluhu wa damuhu wa irduhu. Wannan shine da Annabi sai nufin al'ummar sa madinkakkiyar al'umma, babu baraka a jikinta, babu a cikinta, babu gibi. To sai ya faro da hani akan wa'yansu miyagun ɗabi'u wanda in al'umma tana kansu wannan ba al'umma ba ce. Farko shine hasada. Duk wanda ya ga wata ni'ima ga wani sai ya kasa zaune, ya kasa tsaye, ya gigice, ya ruɗe, sai ya ga wannan ni'imar ta rabu da wancan. Ko da ni'imar ku shi ba zai samu ba. Wannan shine mafi sharrin halittar Allah. Baya son ya ga ni'ima ga kowa sai ya ga ni'imar ta wanki, babu ita. Wani kuma ni'imar da ya gani a gurin wani so yake Allah ya ƙwace daga gurin wani ibashi. Wani kuma ni'imar da ya gani a gurin wani so yake Allah ya bashi irin ta kunnen doki, in ba a bashi ba Allah ya ƙwace ta wancan. To wannan guda uku wanda dai yake da wannan, in ya je lahira da kome ije, yanda ka san ka samu auduga ka cire mata anguriya ka kyasa mata ashana, haka za ta yi wa aikin mutum, ba ta barin komai na mutum. Sannan kuma a cikin bala'i da musifa zai rayu, saboda ni'amullahi la tanfadu wa la tafana. Kullun Allah ƙara wato tuttuɗowa halittarsa ni'ima yake, shi ko ba abin da yake masa ciwo sai ganin ni'ima. To in akwai wannan sari ne wanda yake cinye tumba na rayuwar al'umma, babu wanda zai bar wato wani abu nasu ya tafi. Shi yasa aka ce duk 'yan kasuwar duniya ba za su ci nasara ba muddar akwai hassada a tsakaninsu. Ko me za su yi ko, amma suka cire hassada, yanzu nan kasuwa za ta haɓaka, yanzu ne 'yan kasuwa za su fi ƙarfin sa'a, komai zai tabbata. To Annabi alaihi salamu da ya tashi sai ta fara sokewa, ce la ta hasadu, kada ku dinga yi wa junan ku hassada. Wato wannan yane wannan hassada, wannan yane wannan hassada. Wato ɓangare biyu kenan. Wannan alif ɗin da aka sa shi ake kira aliful mufa'ala ko aliful musharaka. Wannan yayi, wannan yayi. A nan gurin abin da Annabi alaihi yake so nuna mana, kar baka da hujja da za ka yi wani hassada ba tare da ya maka ba. To idan ya maka hassada baka da hujjar da za ka rama. Dama abin da ake magana a nan na so da Allah mu nutsu mu fahimci saƙon Annabi alaihi a wannan alif ɗin da ya saka, ya ce la ta hasadu. A ƙa'ida ta rayuwa, idan aka yi maka wani abu za ka tsammaci ya cancanta karama, amma idan ba a yi maka ba ka yi, ka san baka da hujja. To da aka Annabi alaihi wadda ba a yi maka ba ka yi, dan ba a yi maganarsa ba, sai wanda aka yi maka karama shi aka hana ka, dan a nuna maka wancan shi ya fi ma cancanta kar ka yi.
Idan wani ya maka hasada, karka ce tun da imin nima bari in rama. A'a, shi sa ce la ta hasadu, kar ya maka kakkai. Wala ta bagadu, kada ya nuna maka kiyayya kai maka ce bari in rama. Sannan wala ta dabaru, kada ya gaba da kai da ya gan kai kau da kai, ya zama ba sa ba ga maciji ko baka ga mota, kada ya maka kai maka ka masa. Saboda ka biyin ake nufi, kada wannan iya wannan. Saboda ka kar mutum ya ɗauka cewa ai wane imin ina da hujjar da zan rama, to ita aka toshe dan al'umma ta zauna lafiya. Sannan wace wala ta najishu, kada ku dinga yaudara cikin ciniki. Idan an zo a yi ko ɗan kore izo, idan abu ana sai da shi dubu dubu, ɗan kore ya zo, mutum yana so zai siya, sai ɗan kore ya zo ya cika ruwa, sai ce wane abokan ciniki na sun zo, ba ni da kaya iri kaza. Sai fa ya ga bakon mutum ya zo, ce ba ni da kaya iri kaza, ko za a ɗaga min kafa ne a bani shi a kamar 1,200 ne in ba baƙi na. To an ga mai ƙarfi ya zo yana nema a 2,000, to yaya kai da ka zo ake sayarwa? Ce ai tashi ne, kaga wannan shi ma iri na ne mai kuɗi, amma babu kayan a gurinsa, ya ce yana nema a bashi da 200, to kai ma na sayar maka haka. Da kuma irin wanda ake na kayi na yi, a zo dai wani abu da mai kaso da ɗan mutum ya zo ya kawo maka abokin ciniki, aka yi ciniki, to sai a iza a cinkusa masa abu da yawa, a iza masa abu da yawa, a yi arin gizo na farashi. In aka sayar masa da tsada sama da abin da ake sayarwa, wannan yankan shi za a ɗauka a ba ɗan kayi na yi. To annabi sai ya hana wannan, ya ce la ta naje shi. Sannan wala ya bi ba'dukum ala bai'i ba'd, kada waɗansun ku su ciniki akan cinikin wani. Mutum ya gama ciniki sai wani ya zo ya ce a cewa wannan ka siyar arha, in ka siyar min kaza na siya. An siyar da mutum abu miliyan 10, sai wani ya ce in ka siyar min na siya 20. Mutumin da shi ko ba mai tarbiya ba ne sai ya shiga dabarun ya za a yi warware wancan cinikin. Shikenan ya warware, shikenan. Kamar inda aka taɓa yi na wani shi ma a wata unguwa, ba sai na faɗa ba. Aka zo aka yi cinikin gidansa da komai, shi wanda zai sai gidan ya ce to abin lamuni an gama ciniki kwana 7 zan ba da kuɗi. Da wani ya zo sai ya ƙara kusan rabin kuɗin, kuma ce kuma ni yau zan baka kuɗin. Sai ce a kira makota, a kira dillali. Kafin ya zo dillalin ya zo a guje, ce masa to za a warware ciniki fa, amma za mu taimaka maka, alhaji wani zai baka rancen kuɗi, sai ka zo da ya shi kawai a gurin ka kawo kuɗin. Shi ke ya kawo kuɗi aka ajiye. Da aka zo aka kirawo shi, ya ce a zo, aka zauna. Ya ce yaushe aka yi alkawari na ciniki ne, wace rana? Ya ce rana ita yau. Sai ce to ban yadda ba. Sai to akan haka aka haɗu. Ya ce ban yadda ba. Ya me kake so? Ya ce nan da kwana 2 nake son a bani kuɗi na. Da aka jima ce kai a yau nake so. A'a yau wani ba ce kai ba ma magana yau ba, a yanzu nake son kuɗi na. Wani ka duba Allah, ce ai ba wani zancen duba Allah. Sai mai wanda ya ce to dakata, yana shiga sai ka kuɗi aka ƙirga aka gani, ya ce sun cika. Sai ce tsakanina da ku Allah ya isa. Da haka aka ƙare. Saboda wani ya zo ya taya, ya zo ya yi ciniki akan cinikin wani ya ƙara kuɗi, to wannan gaba yake haifarwa, baraka yake harfa cikin al'umma. Shi sa annabi alaihi ce ya hana. Haka neman aure kan neman aure shi ma an hana. Idan wane yana neman aure, amma ba ana nufin wane ya je ya zance ba kawai ya tafi, gobe wancan ije wannan za su ta shaka tafin su, wannan ba za a hana wani ba. Amma lokacin da manya suka shiga aka faɗa aka ce an ba shi izini har aka kai kuɗi, to a nan gurin duk wanda ya shiga ya aikata laifi, sai gaba ta shiga da rashin fahimtar juna. To annabi alaihi sai ce duk kar a yi wannan, la bi ba'dukum ala bai'i ba'd. Sai ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayan Allah ƴan uwan juna. Almuslimu akhul muslim, duk inda musulmi yake dan uwan dan uwansa ne musulmi. La yazlimuhu, kada ya zalunce shi ko toce fuska, ko mun girman zalunci ko makankanta su, kar ya zalunci musulmi. Sannan wala ya khazuluhu, kada ya ba da shi. Yana ƙoƙarin yin wani abu na alheri, ya ƙoƙari ya taɗe masa kafa ko ya rabu da shi, sai ya taimake shi abin zai tabbata, sai ya buris ya rabu da shi abin ya kare. Annabi sai kar musulmi ya wa dan uwansa musulmi wannan. Ya zama na duk abin da kuka da yan uwanka musulmi zaka je ka kwanciyar ka kai bacci, cewa wannan abin ba zai warware ba, ba wanda zai ba da kai. Shi la ya khazuluhu.
Sannan ya ce wala ya kazibuhu, kada mutum ya yanka wa ɗan uwansa ƙarya, a hudda da shi ya yanka ƙarya, wannan ya tafi akan daidai ya saki jiki amma shi ƙarya ya masa. Kada a samu wannan a tsakanin al'ummar musulmi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wala ya haqiruhu, kar kuma ya wulaƙanta shi, ya ga ɗan uwansa dan ba shi da komai ya wulaƙanta shi, ya ta kowace irin fuska, ko ba ko kyakkyawa, sai ta ga wacce ba kyakkyawa ba sai ta mace sai ta ce ai wance ba kyawawa irin ku a garin nan, kaga ta ya shiga cikin haddin izgili. Ko ta ganta baƙiƙirin ta ce jawur, wai saboda izgili a ce wannan ai jawur sunanta. To duk irin waɗannan wulakanci ne. Shi yasa Allah ke cewa la yaskar qaumin min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Wataƙila wadda ake yi wa izgilin, inda za a ɗauko mai izgilin a cika duniya da shi ya zama ta zama mudu a cika ta da irin wannan, wannan ƙwaya ɗayan ya fi wannan. Kamar yadda aka taɓa yi da Annabi alaihi salam, ya ga suna zaune da wani, sai ya ga wani mutum ya zo zai wuce da ado da takama, ya gan shi kwasai-kwasai kamar goron bakin sarki. Shikenan sai ya ce me za ka faɗa akan wannan? Sai ce wannan babban mutum ne, in ya faɗi magana ya kamata a yadda, in ya nemi alfarma ya kamata a masa, in ya nemi aure ya kamata a bashi. Sai Annabi alaihi ya shiru bai ce da shi komai ba. Da aka jima sai ga wani ya taho figai figai da shi, aka ba kaya sosai duk cikin tsumokare a rame da komai. Sai ce wannan komai za ka faɗa akan? Sai ce wannan wulakantacce ne, in ya faɗi magana bai kamata a saurare ta ba, in ya nemi alfarma bai kamata a masa ba, in ya nemi aure bai kamata a bashi ba. To a nan sai Annabi sai buɗe baki ya ce wallahi wannan da kake kallonsa da za a cika wancan cikin duniya ta zama ma'auni, in aka cika wannan ƙwaya ɗaya ko wancan nauyi. To don haka ba a yadda da wulaƙanta musulmi ba. Saboda haka Annabi alaihi salam sai ya ce bi hasibi mri'in min sharri an yi haƙir akhahul muslima. Anan abin da Annabi alaihi yake nufi a nan ya ja hankalinmu, wato yana faɗakar da mu ne akan wulaƙanta ɗan uwa. Anan wato tunasar da mu ake abin da yake faruwa. Me ake nufi a nan da Annabi alaihi salam ce bi hasibi mri'in min sharri? Yana suna mana cewa ku tuna Iblis, shine ma'anar wannan, ku tuna Iblis. Me yawa Annabi Adamu alaihi salam, me Allah ya masa? Yana cewa ana khairun minhu, shikenan ya faɗi. Khalaqata ne min narin wa khalaqatahu min dinin, ni da wuta kai ne shi kuma da yunƙu kai shi, saboda haka na fi shi. To wannan kalmar da Annabi alaihi salam faɗa bi hasibi mri'in min sharri, wannan yake tuna mana ka tuna aƙibar girman kai da raina wani, ita ce ta samu Iblis har abada Allah bai ji kansa ba. Kar ka kuskura ka gamu da wannan tsautsayin, kai ma Allah ya maka haka. Ba a ganin falala akan wani mutum ji kai kahuwa ne, ba a yi, haɗari ne da shi. Iblis wannan Allah ya kore shi daga rahama, ya raba shi da rahama, Allah kuma ya la'ance shi. To shi sa Annabi alaihi salam ya ce da mu bi hasibi mri'in min sharri an yi haƙira akhahul muslima. Ya ishi mutum lalacewa, a ƙarshe ya koma irin martaba Iblis wanda Allah zai masa wannan. Ba a wulaƙanta mutane. To sannan sai ce kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Wato jinin musulmi haramun ne musulmi ya kashe ɗan uwansa, sannan haramun ne musulmi ya taɓa mutuncin ɗan uwansa, haramun ne musulmi ya ci dukiyar ɗan uwansa ba bisa shari'a yadda Allah ya tsara ba. So wannan yana daga cikin abin da Annabi alaihi ya ɗora al'ummarsa wanda za ta dunkule guri ɗaya, rahama Allah sai ta sauka, ƙaunar juna ta tabbata, abin duk da aka shimfiɗa na gaskiya sai ya tabbata, kowa ya ba da tasa gudunmawa cikin al'umma ba tare da wato kace na ce ba. To wannan wani ɓangare kenan. Sai abu na ƙarshe da Annabi alaihi ce da Anas, in za ka tsaya ka yi ƙoƙari kar ka dinga kwana da wani gishu na musulmi a zuciyarka. Ba a san musulmi ya kwana da ƙullatar wani, ko me za a duniya kaka kwana da wani a zuciyarka. In ka samu wannan ka tsira, za ka daina baƙin ciki a duniya, ba abin da zai dame ka. Amma muddin za ka dinga saka wa'yansu abubuwa da mutane a zuciyarka, to za ka cuci kanka. Da Annabi alaihi ya gaya wa Anas haka sai ce wannan ita ce sunnata. Saboda ka Allah ya hore mana wannan duk tsatsar take zukatanmu da yau da shaidan yake ƙara bata ruwa, Wanda zai raba mu da Annabi alaihi salamu, shi ya mana jagora, shi shaidan ɗin ya kai mu zuwa wuta, to Allah ya shiga tsakaninmu da shi. Allah ya wanke zukatanmu, Allah ya cika zukatanmu da rahama, Allah ya danka ragaban hannun Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.